Mama, I love you.
Not every child has this chance.
Ranar da ta fara naƙuda, ta ɗan ɗauki lokaci tana naƙuda. Ban samu abin hawa ba, na lalleka makota, na lalleka makota, ban samu abin hawa ba. Daga nan muka zo muka ɗauki ɗan awanni. Bayan mun zo mun samu abin hawa, mun je mu asibiti. Da muka je mu asibiti, sai likitoci suka ce yanzu kan ai ba abin da za su yi. Muka kokarta muka shigar da ita ɗaki. Da muka kai ta ɗaki, Allah ya dai ta haihu. Da ta haihu ma, sai Allah ya ɗauki ranta. To kun ga yanzu Allah ya ɗauki ranta, yadda ta haifa kuma ya za ta yi kenan?
In Nigeria, 1 out of 22 women dies of maternal causes that could be prevented.
Sunana Asiya M. Adamu.
CHIPS agents are community health influencers that go house by house, bringing health awareness to the villagers. They tell them about the symptoms to look out for. Women trust them. But there is only so much they can do in an emergency. They write a referral form and hope that a driver picks up the phone. Emergency Transport Schemes or ETS drivers are volunteers who take women to the hospital.
Aikin da muke yi wa mata ba wai muna yi saboda wanda suke kusa da mu bane, aiki ne da muke yi saboda taimakawa, don na san zafin mutuwan da in mace ta mutu lokacin haihuwa, ba ita kaɗai ba, mijinta ya shiga damuwa, yaron da ta haifa zai shiga damuwa. Wani lokaci ana samun matsala, asibitocin da muke kai su ba a samun isasshen kayan aikin da za a musu aiki, sai a buƙaci a tura su a gaba. To lokacin nan kuma da za mu je gaba, kafin mu je wani lokaci ana iya rasa mace sakamakon asibitin da za su je ba a kusa yake ba.
With Ummana, everything changes. CHIPS agent will be able to triage the emergency and match her symptoms to the right hospital. The five closest drivers are matched to the case and get a notification. When they accept the ride, the app tells them the best hospital to go to. One that is prepared to treat her, and now he has a chance to save her life. Ummana, matching her to the right care to survive.